Wato ka cuci addininka, ka cuci al'ummar ma da kake rayuwa a cikinta. Kuma babu wani da ya isa ya sake mana ƙarya da Muslim Muslim ticket. Ƙarya ne dama, ƙarya ce wallahi. Wanda kuka ce ko Muslim Muslim ticket ne, kun cuci musulunci kuma kun cuci musulmai, saboda jingina wannan abun nan in naku da kuka yi da musulunci ya cutar da musulunci. Kuna yin abin da ba daidai ba, ba kwa yin abin da ya kamata. Talakawa ba su jin daɗin mulkin ku, musulmai ba su ji, kiristoci ba su ji, duk wasu waɗanda suke ƙarƙashin jagorancin ku ba daɗi suke ji ba, kuma kun fake da sunan musulunci. Me ake zagi? Musulunci. Me ake zagi? Saboda haka dama batun Muslim Muslim ticket ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Saboda haka ba ruwanmu da wani party, mu ba ma party, ba ruwanmu da wani party ɗaya. Mu mutum muke yi. Don mutumin da muka sani ya fi amfanan mutane, ya fi amfanarwa ga addinin musulunci, da izinin Allah shi za mu. Duk wanda muka sani kuma ya cutar da mu, ya cutar da addini, sa'annan ya cutar da al'umma, sa'annan ya yi rashin adalci, ko ina yake, ko a wani party yake, ba za mu yi shi ba. Ko ɗakin Ka'aba ne aka manna a jikin fatin, ko ba haka ba ne? Ko ɗakin Ka'aba aka manna a jikin fatin, ba za mu yi ba. Mu mun yarda da girman ɗakin Ka'aba, mun yarda ɗakin Allah ne, mun yarda gurin fuskantar musulmi ne, ba ma ja. Muna girmama ɗakin Ka'aba, muna kaddara ɗakin Ka'aba, amma mun san duk wanda ya ɗauko ɗakin Ka'aba ya manna a jikin wani fati, to ƙarya yake, mayaudari ne, azzalimi. Ina sai ya amfani da wannan ne kawai ya ci kasuwarsa, kamar yadda aka ci kasuwa da Muslim Muslim ticket. To ya Allah, duk waɗanda suke zalunta mu, Allah maɗaukakin sarki ka karya su. Allah ka isa mana sharrin su. Ya Allah, duk wanda ke zalunta mu, Allah kar ka sake maimaita mana shi. Ya Allah, duk wanda ke zalunta mu, Allah ka sa ya tafi, ya tafi kenan, ba zai sake dawowa ba. Ba ma mulkin da yake kai yanzu ba, ko mulkin kasa kasa da wannan, Allah ka hana shi ya sake samu. To mu je mu yi katin zaɓe. In baka yi katin zaɓe ba, ka je kai. In kuma da ka ce ba za ka sake yin zaɓe ba, to ka tura wannan wautar a gefe, ka zo ka yi zaɓe. In kana ganin kamar ba za a yi nasara ba, ya aka yi aka yi nasara lokacin Goodluck? Kai baka yarda cewa rayuwa akwai jarrabawa ba ne? Akwai jarrabawa a rayuwa, akwai jarrabawa a rayuwa. Wani lokaci za ka yi ɗin baka samu ba, ka yi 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 baka samu ba, amma wani lokacin in ka sake kuma sai Allah baka nasara. Saboda haka mu je mu inganta katin zaɓen mu. Kaga duk abin da ake gaya wa talaka a Najeriya tun da yana ɗan yarda kaɗan kaɗan, yanzu kan ma babu wani abu da za a gaya talaka yarda. Ana cewa ƙasa ba kuɗi. Yanzu wannan biliyon 250 da ake bayarwa, a ina aka samo shi? A ina aka samo ake badawa? Saboda kawai a cimma wani muradi. Amma talakawa da suka sha wahala suka yi zaɓe, suka ba da kai suka yi zaɓe, suka sha wahala suka yi zaɓe, suka fuskanci wahalhalu daban-daban suka yi zaɓe, wani yana nan bai da lafiya, bai da ƙarfin zuwa asibiti, bai da yadda zai je asibiti. Gwamnati kuma bata tanada wani asibiti ko wata kafa ta kiwon lafiya wanda duk wanda ba shi da hali a matsayin shi na talaka zai je a bincike shi, babu. Amma gashi ana ɗiban kuɗaɗe masu yawa ana watsarwa saboda zaɓe ya zo. Mu ma talakawa muna da laifi, mu ma talakawan muna da laifi. Me laifin mu? Kwaɗayi. Me laifin mu? Kwaɗayi. Duk wanda ya shiga motan kwaɗayi dama zai sauka a tashan walakanci. Akan taliya leda biyu ko leda uku an je ana ɗanɗana maka uquba shekara 4. Ba wani abin da yake da sauƙi, komai wahala. Man fetur ba sauƙi, makaranta ba sauƙi, asibiti ba sauƙi, ba tsaro a ƙasa, abinci ba sauƙi, duk wani abin da ka sani na rayuwa babu wani abin da ke sauƙi a ciki. Kuma ba wai babu ba ne, da gangan ne.
Da gangan ne. Amma a haka kuma ake so a ci gaba da mulkanku. A haka ake so a ci gaba da mulkanku, a ta zaluntan ku. Yanzu jiya ɗin nan na yi wata 'yar tafiya ta wajen Liman Katagum ɗin nan. Ina duba ta inda kasuwa take na dabbobi yake, tumaki, awaki, na ga babu komai. In kaga abun tausayi, kasuwa ta zama babu kowa, babu komai. To sai nake jin wani wato raɗe-raɗi, wai an sace dabbobin wasu masu tozali a ido ne, shi yasa aka sa wannan dokar. Wai haka da dai ban sani ba ko kun samu wannan labarin. Ni dai wai na ji haka. Haka ne? Akwai wanda ya ji? Na'am malam. Wajen Maina Ma'aji zuwa Fali aka sace dabbobin, hada na wanka a ciki, aka harbe mutum takwas, haddawar matanka an harbe shi. Allah gafarta musu gaba ɗaya. Akwai manya-manyan masu kuɗin guraren. Ina nufin abin da aka sace ɗin akwai na manya-manyan mutanen a ciki? Da gaske ne? To ka gani fa a nan talaka kai baka da galihu, baka da value. Yanzu hatta kashe-kashe da ake wa talakawa, a sace wa'annan yau, a sace wa'ancan, a sace musu dukiyoyi, a yi wannan. Kaga duk komai su dukiyansu ba komai ba ne, su ma ba wani abu ba ne. Amma yanzu saboda an taɓo na masu tozali a ido, ina nufin wasu manya masu wani mukami, masu wata daraja, masu wata martaba, sanannu a gari, masu faɗa aji a gari, ko masu taimakawa masu faɗa aji. Kaga yanzu talaka aka sake jefawa cikin wahala. Eh, muna son a yi tsaro a ƙasa, wallahi muna so. Wannan abin in aka yi shi da manufan tsaro ne, wallahi mai murna, saboda muna son a tsare rayukan mutane, muna son a tsare dukiyoyin mutane. Amma tambayar da muke yi, shin dukiyoyin da ake sacewa a baya gaba ɗaya ba dukiyoyi ba ne? Shin mutanen da ake kashewa a baya ba mutane ba ne? Dukiyoyin da aka salwantar a baya ba dukiyoyi ba ne? Me yasa ba a ɗauki tsatsauran mataki irin wanda aka ɗauka yanzu ba, sai da aka taɓa dukiya na waɗanda suke da hannu da shuni, na waɗanda suke da faɗa aji, na waɗanda suke da wani muƙami, kafin aka ɗauki mataki? Dan Allah shugabanni, muna tambayan ku, wannan shine adalci? Kuma haka Allah ya ce ku yi? Kuma da haka kuke so Allah ta'ala ya taimake ku? Kuma da haka kuke so Allah ya baku nasara? Wallahi in dai a haka ne, Allah ba zai baku nasara ba. Wallahi in dai a haka ne, Allah ba zai baku nasara ba. Kuma in haka ne halinku, muna muku addu'a, duk masu zaluntar mu, waɗanda suke gwada mana zalunci, suka mai da rayuwar ba komai ba, dukiyar ba komai ba, ƴaƴanmu ba komai ba, matanmu ba komai ba, abinda muka mallaka ba komai ba, ko ina suke, lungu da sako, Allah ya rusa su. Abinda suke nema Allah ya hana su. Abinda ma suke takama da shi din Allah ya ƙwace. In dai har ba za a ba talaka adalci ba. Kamar yadda zan sake maimaitawa, wallahi muna goyon bayan a yi tsaro, muna kuma bakin ciki da ta'addanci, muna Allah wadaran ta'addanci, muna Allah wadaran masu ta'addanci, muna tir da ta'addanci, muna tir da masu ta'addanci. Amma mu abin da muke magana, wai me yasa duk dukiyoyin da aka salwantar a baya ba a ɗauki mataki ba sai yanzu? Tambayar mu kenan, muna son a ba mu amsa. Ko Allah ya ce muku a cikin shugabancin ku manya kawai aka ce ku kare, manya kawai aka ce ku karɓo musu haƙƙi, ko kuma ku gwada damuwa akan abin da ya shafe su banda talakawa? Wa'annan su ne irin shugabanninmu a Najeriya muke ta fama da su. Amma insha Allahu ina da kyakkyawan tsammanin Allah zai kawo mana canji mai kyau. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kuma in Allah ya yarda, abin da suke ciyarwa nan wai sai sun ci gwamnati, da izinin Allah ba za su ci ba. Fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun.
Insha Allah za su gama ciyar da dukiyar, za su kuma ta zama nadama a gare su. Kuma in Allah ya yarda sai an rinjaye su. In Allah ya yarda sai an rinjaye su. Saboda haka inganta katin zaɓenka. In dama kana da shi, kiyaye shi. In baka da shi, maza maza ka je ka yi. Matukan shekarunka sun kai yin zaɓe, tafi ka je ka yi katin zaɓe. Kar ka ɓata kanka lokaci, kar ka yi wa kanka wauta. Inda Kiristoci suka fi mu kenan wallahi. ‘Ya'yansu matukan sun kai munzulin yin zaɓe, komai abun nan ɗinsu sai an kai sun je sun yi menene, sun yi katin zaɓe. Saboda da wannan katin zaɓen za su yi yaƙi, da wannan katin zaɓen za su zaɓi wanda suke so. In baka da katin zaɓe, za ka yi zaɓe ne? Kuma su zai wahala ka ji suna cewa ba za su yi zaɓe ba. Ka taɓa jin wani Kirista na cewa shi ba zai yi zaɓe ba? Eh, ina za ka ji masu cewa ba su yi zaɓe ba? Wa alaikum salam, malam.
Ko wanda ya fito ce ko ɗan Najeriya su sani, idan Tinubu ba zai ci ba, Najeriya za ta rikice, rikice ba za a san samu kanta ba. Kowa ya ci a A media kowa ya ci wannan.
Musulmi ne ko? Musulmi ne ya faɗa ko?
A kuma ma ya faɗa, ina so in tunatar da malam.
Na'am.
Yanzu ɗaya shugaban gwamna a Najeriya ko shugaban ƙasa, wasu yanzu suke zauna su yi mutum tsaye ba kai katin zaɓe ba. Kusa ne in ba wannan wanda suka tsaye ba, da a yi ma kuɗi, da a je a dangwala a kama hukumar da ta sanar.
Alallahi tawakkalna.
Ya ce ba a ne ba a kunama ba ta cizon mumini a rami su. Haka ake mana yanzu. Kuma magana gaskiya, sannan kuma baka manta mu malam ya taɓa faɗa a nan. Na tashi na ce masa, wallahi gaskiyar magana a siyasar Najeriya ba ta yadda za ta yi ta gyaru in ba an cire wannan wanda suke tsaye ɗan takarar nan ba. Yan tsiraru wanda ake sayen su. Suka ɗauko bara gurbi mummuna wanda an san halinsa, ya yi ma shugabanci. Yanzu wannan ba a san halinsa ba ne.
An sani.
Ya ɗauko shi, ya ba su kuɗi suka zaɓe shi.
Allah shiga wata malam.
Ba malam.
Allah shiga wata malam.
Wai wawa masu kama ku ci da in ya ci kasuwa gida zai.
Allah shiga wata malam. Amma Allah zai iya karya su ko ba zai iya ba?
Allah ya karya su.
A'a, tambaya ne ai, baka ban amsa ba. Allah zai iya karya su ko ba zai iya ba? A lokacin Jonathan ba a yi ba? A'a, a lokacin Jonathan a yi. Ai shi yasa ma a cikin magana na bada misali. Nace malam, idan ka duba Buhari lokacin da zai yi zaɓe, shi ba da ma kuɗin ma. Sai da talaka ya taimaka masa da abun da zai campaign da shi. Goodluck ya shirya, mulki na hannunsa, jami'an tsaro, kotuna, komai, gwamnoni, suwaye suwaye, wane ne ya kifar da Goodluck ya ba Buhari? To waye kuma zai kifar da wannan ya ba wanda ya dace? Amma kai me ake so ka yi? Ka kama hanya. Ko ba haka bane? Yanzu misali idan ka hau kan hanyar mota, sai ga mota ta yanko da gudu. Sai kawai ka tsaya ka ce, kai, ni kawai na dogara ga Allah, ba zan gudu ba. Ka yi daidai? Me ya kamata ka yi? Sai ka yanka da gudu. Kana gudu kana mai cewa ka dogara ga Allah a zuciyarka. In wani abu ya same ka, kai dai ka yi al'akhadhu bis sabab. Al'akhadhu bis sabab. Ka yi riko da sababi. In ka yi wannan ka gama. Saboda haka malam, da a ce kar ka yi gara ka yi. Ko ba haka bane? Da ka ce a ce kar ka yi gara ka yi. Saboda haka duk abin da za ka yi, ka yi encouraging ɗin musulmi su je su yi katin zaɓe, kuma su zo su yi zaɓe. Infiru khifafan wa thiqalan. Duk ku fito ku je ku yi zaɓe kawai. Mu ga Allah muka dogara. Ka je ka yi katin zaɓen ka kana mai dogaro ga Allah, kana mai yarda da Allah. Ka je ka dangwala kana mai dogaro ga Allah, kana mai yarda da Allah, kana mai addu'a, Allah zai karɓi addu'anka. Da Allah bari tambaye ku. Ana zalunta mu ko ba zalunta mu? Ba na ji fa. Ana zalunta mu ko ba a zalunta mu? Ana cutar da mu ko ba a cutar da mu? Allah yana karɓan addu'an wanda aka zalunta ko baya karɓa? Me annabi ya faɗa a hadisin sa? Yake ittaqu da'watal, ku ji tsoron addu'a wanda aka zalunta, fa innahu laysa bainaha Wa bainallahi hijabun, babu shamaki tsakaninta da Allah. To tunda har mun san ana zaluntar mu, kuma mun yarda da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba mu yarda ba? To mun yi imani da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun san ko tunda ana zaluntar mu kuma Allah zai kwata mana hakkin mu. Amma mu kar mu je kuma mu yi sakaci, mu ja baya. In muka yi wannan, mun yi babbar wauta. Okay, so Kiristocin ba sa yi ne? Ba sa yi? Sun taɓa cewa za su daina yi? Yanzu wancan karin ba su zaɓi Peter Obi ba? Ba su zaɓa ba? Ya ci? Da bai ci ma bana za su sake ko ba za su sake ba in ya fito? Na'am? To dan Allah kar mu yadda muna irin wannan. In kana da katin zaɓe, inganta katin zaɓenka. Kar kuma ka yarda a zo akan ɗan wani abu da rahima ma'aduda a baka ka je ka ɗauka ka sai da katin zaɓenka. Wallahi ka cuci kanka, kuma ka cuci ma jama'ar musulmi, ka cuci al'ummar ma da za a shugabanta gaba ɗaya. Allah ta'ala ya tsare mu. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ba mu shugabanni na gari, shugabanni masu adalci, shugabanni masu tsoron Allah, wanda su mana adalci. Sa'an nan na gaba a gurguje.